Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa wai in ji 'yan caca, yayin da mutane suka fara kufula da cewa suna ana ta musu gafara sa, amma har yanzu ba su ga ƙaho ba. Lalle babu shakka ba akan komai ake waɗannan maganganu ba sai akan wannan shahararren ɗan takarar, wato Alasan Ado Doguwa, wanda ya samu cinye wannan kujera tasa ta sanata, wanda mutane da dama suka yi ta tunanin ta za a yi wannan mai laifi, criminal, kuma ya samu damar cinye wannan mulki nasa. Sai dai yanzu da yake ba gwamnatin su bace a jihar Kano, yayin da mutane suka fara kufula da cewa ana ta masu gafara sa, amma har yanzu ba su ga wani ƙaho ba, ta yadda ake cewa za a kama shi kuma a hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Nan take kuma sai mutane suka hango wani batu na Abba yanda yake nuna cewa lalle babu shakka za a ci gaba da shari'ar wannan Alasan Ado Dogon wajen ganin cewa an hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Amma dai mutane su har yanzu hankalinsu bai kwanta da cewa za a hukunta shi din ba, duba da yanayin yadda ake ganin Abba Kabir Yusuf da ya hau zai hukunta shi. Su dai yanzu kuma ai ba yanzu ba ne Abba Kabir Yusuf din ya samu mulki. Haka zalika ba yanzu ba ne ya kamata a ce Abba Kabir Yusuf din ya kama shi. Tun ma da aka rantsar da shi ya kamata a ce a kansa zai fara aiki, duba da irin munin laifin da ya aikata a wannan lokaci da ake neman gudanar da zaɓe, wanda kuma ya nuna kishinsa da kuma jin haushinsa akan Abba Kabir Yusuf din ya ci zaɓe. To, masu mu na yau da kullum, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa don jin wace irin takarda aka buga ta kama Alasan Ado Doguwan. Lalle babu shakka mu ne za mu bambance mu. Alasan Ado Doguwa, kun san ni na sani cewa lokacin da zaɓe ya gabato, a wancan lokaci da ake neman shirye-shiryen gudanar da zaɓe, wanda ya je ya tada rigima da kuma hatsaniya a wajen zaɓen, wanda wata sanarwa ta fitar da cewa ya Alasan Ado Doguwa ba shi da gaskiya ko musƙala zaratan. Waɗansu kuma suke bayar da cewa ai lalle babu shakka Alasan Ado Doguwa yana da gaskiya a abin da ya faru. Sai dai kuma inda mutane suke hangen cewa Alasan Ado Doguwa ba shi da gaskiyar, ta inda aka hango yanayin yanda ya ƙona mutane da ransu, wanda kuma ya haharbi wasu. Wannan shine dalilin da ya sa waɗansu mutanen samsam ba sa goyon bayan Alasan Ado Doguwa. Wannan kuma shine dalilin da ya sa waɗansu kuma suke ganin ya daidai. To akan menene ɗan adam ya kashe ɗan adam za a ce ya daidai? Ko da dabba a kashe ba tare da ta taka ma ba, ta zubar ma ba, kaga lalle babu shakka akwai laifi. Dabba ma ba ta aka yi a kashe ta ba, idan da buƙatuwar a ci naman ta sai a yanka ta ne. Amma kai ka zo ka kashe mutum babu abin da ya ma, bai ji ba bai gani ba. Irin yanayin yadda waɗanda suke ƙalubalantar Alasan Ado Doguwan suke faɗa kenan tun a wannan lokaci. Sai dai kuma hujjar da take nuna cewa Alasan Ado Doguwa ya wannan al'amari, an suna nema a ce an sanja hujjar, waɗansu kuma su ce dama haka abin yake, yayin da aka gabatarwa da kotu shaidu da cewa ai Alasan Ado Doguwa tun a wannan lokaci lalle fa babu shakka shi bai wani aikata abin da ake zargin sa da ya aikata ba. Wuta ce ta kama, kuma ko da wutar ta kama Alasan Ado Doguwa ba wai wani ya zo fitowa ya ƙara harbinsa wajen ganin cewa shi ma ya cinye da wutar ba, yanayin yadda mutane suke faɗa kenan. Amma shi Alasan Ado Doguwa bai aikata hakan ba. Aka dai kakkare Alasan Ado Doguwa har aka zo aka yi inconclusive a zaɓensa, har ya samu nasarar hayewa kujerar tasa ta da, wanda yanzu kuma sai ake roƙon Abba da kuma neman agajinsa da alfarmarsa akan a ci gaba da wannan shari'a ta Alasan Ado Doguwa, yayin da Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanan, yake nunawa cewa ko da ba a roƙe shi ba, a shi ido ne ya san tozali. Kaga kenan mutum ne wanda ya san gaskiya kuma ya san abin da ya dace da shi, lalle zai ɗau babban mataki a dangane da abin da Alasan Ado Doguwan ya aikata. Wanda nan take sai muka ga an fitar da takarda wacce take nuna cewa Alasan Ado Doguwa san macinsa ne, wanda aka kai shi koti ana kuma so a ci gaba da tuhumarsa a daidai ya girba irin abin da ya aikata. To masu sauraron mu na yau da kullun, shin wanne irin fatan alkhairi za ku yi ga Alasan Ado Doguwa, ko kuma fata ne irin na wanda za a hukunta shi daidai da abin da ya yi?